Aka yi kika san haka? Jikina ne ya bani. In ma bai kawo min ba, baba zai sai min wasu. Wasa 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 kwana biyu Ammar bai dawo ba. Yau ma tana makaranta sun ba ta walwala. Fati ce, Mufi, wai ya na ganki haka? Ke bar na har yanzu ya Ammar fa bai zo ba. To me zai zo ya maki? Wallahi Fati, so nake kawai in kuma ganin sa ya haɗu. A Najib ɗin fa na bar ɗinkuna na, amma har yanzu bai dawo ba. Kayan na kika bari a Najib? Gaskiya baki da kai. Yanzu idan bai kawo miki ba fa? Mufida ta taɓe baki, ke ni fa ba ta kayan nan nake ba. Baba ba zai bari a yi biki ba da sabon kaya ba. Ni kawai shi nake so in kuma gani. Baki Fati ta bar gurin don ba ƙaramin kullar da ita Mufida ta yi ba. Bayan magariba Mufida na kwance ta yi shiru tana ta tunanin Ammar. Ji ta gaji da kwanciyar, ta miƙe ta fito tsakar gida. Mamansa haushinta take ji, san ba ta shiga sabgarta saboda ɓatar da kayan da ta yi. Shirye-shiryen biki kawai suke yi. Yaro ne ya sallama ya ce wai ana sallama a waje, in ji wani. Mufida bata tsaya jiran me za a ce ba, ta zari hijabi ce waje. Kamar yadda ta zata, Ammar ne a tsaye a gefen napep ɗinsa. Da sauri ta ƙarasa inda yake, ya Ammar, kai ne? Ina wuni? Lafiya ƙalau. Dama na zo in tambaye ki ne ko ku ne kuka manta kaya a napep ɗina? Tun shekaran jiya nake yawo da su. Ajiyar zuciya ta yi. Kayan ɗinki na ne yaya, na shiga damuwa sosai. Zuciyata ta bani zaka kawo min dama, don na yarda kai mai amana ne. Sai ki kiyaye gaba, idan kin shiga abin hawa ki daina surutu, in ba haka ba wata ran da ke za a tafi. Ya ɗauko kayan ya miƙo mata. Bata karɓa ba, ta tsaya tana kuma ƙare masa kallo. Murmushi ta saka masa ta ce, ba na surutu a abin hawa ai. Ranar ma dan kai ne, na gode sosai yayana. Allah ya ƙara arziki, ya kiyaye ka daga sharrin maƙiya, Allah ya azurta ka da halal, ya nesan da kai daga haram. Allah ya saka wa iyayenka da alkhairi, addu'ar su da tarbiyyar su ce ta sa ka zama mutumin kirki. Amma yana mamakin yadda yarinyar ke sarrafa harshenta. Bata karɓi kayan ba, ta ce, don Allah ina zuwa. Ta koma cikin gida. Bata fi mintuna 5 ba ta fito hannunta ɗauke da leda ta miƙa wa Ammar. Ya kalle ta ya ce, menene wannan? Yaya Ammar yaba kyauta tukwici, ba ni da abin da zan biya ka, kawai dai na baka ne. Girgiza kai yayi, ba zan karɓa ba, unguwa kayanki. Ina sauri za ni wani guri ne. Kallon ta za ka zance ne? Idan baka karɓa ba zan barka da kayan, sai dai ka koma da su ko ka bar su a nan, don wallahi ba zan karɓa ba. Tai magana tana kallon cikin idonsa. Da gaske take abin da take faɗi. Hannu ya sa ya karɓa, sannan ta karɓi kayanta cikin iyayi ta ce, yauwa, ko kai fa yayan Mufida? A ran sai maimaita Mufida. Ta ce, unga wannan invitation ne. Bikin yayata za a yi a wannan satin, na Allah ka zo ka ji yayana. Ba miki alƙawari ba gaskiya, amma Allah ya sanya alkhairi ya ba su zaman lafiya. Wani irin kallo take masa wanda ya kasa gane kallon menene haka. Idan ba ka zo ba ba zan ji daɗi ba, kuma zan ga kamar kamun wulaƙanci ne ko kuma maybe. Shikenan dai, na gode, ka gaida mama. Allah ya kai ka gida lafiya, ya tsare ka daga sharrin maƙiya. Ta juya ta nufi gate ɗin gidansu, ya shiru na ɗan lokaci ya shige baburin sai ya tafi. Ɗakin baban ta nufa, tana zuwa ta tarar da yayanta na gidan aure sun cika falon. Babansu da mahaifiyarsu suna ta hira ana shirye-shirye. Tana zuwa ta je gaban mamanta ta ajiye mata kayan ɗinkin ta ce, mama ga kayan nan. Ya daidaita sahu ya kawo min, sai ki daina haɗe min rai. Wanda daga cikin yayyanta ya kalle ta, a kaga farfeso kuma autar baba da mamanta. Mufida ta ɗan tura baki, autar baban dai, mama ta fi son yaya a kaina, kuma na fasa zama farfeso, ana aurar da yaya ma aure zan yi. Dariya suka dinga mata, babbar yayar ta ce, ki ji min yarinya da rashin kunya, kin fasa zama farfeso kafin ki yi auren? Na fasa dan yaya na barin gidan nan, mama za ta kashe ni da sa aiki. Dama kaman ba ta suna, ni ma aure zan yi. Mama ta murmushi ta ce, na ji ba na son ki ɗin. Na fi son Amina, ke kan baki da natsuwa ga wauta, tunda babanki yana son ki ai shi kenan. Waye ma zai aure ki a haka? Baki iya komai ba sai son jiki da rashin kunya, ko saurayi baki da shi. Wallahi na samo saurayi mai adaidaita wanda ya kawo min kayana nake so. Yanayin yadda ta yi magana ne kanta tsaye da confidence ɗinta yasa ta bawa kowa dariya, suka ɗau magana ta shirme. Ke ba na son shirme, uban wa zai miki wani aure? Tafi ki je ki ci abincin dare ki kwanta, cewar yayan Mufida. Baba ya ce, kaga Abubakar, ku ƙyale min farfesa auta. Yadda take so haka za a yi tunda gidansu ne. Ku yanzu duk ba 'yan gidan nan ba ne, ba 'yan karo ba ne. Yawan Mufida. Mufida ta ce, yauwa baba, gaya masu don mama ta fi son su. Yanzu idan muka ga dama duk korar su za mu yi, kowa ya tafi gidansa. Sosai mako a wutana. Haka baban Mufida ya ci gaba da ziga ta tana ta zuba tabararta. Mufida sai rawar kai take tana iya yi, ana ta shirye-shiryen bikin. Sati guda ta ɗauka ta daina zuwa makarantar sai yawon rabon katin gayyata.
Komai da ita ake yi, yayin da gefe guda kuma kullum cikin tunani take yi ne. Zuciyarta na son sake saka Amar a idonta. Mufida duk kayan gyaran fatar da amarya take ita ma sai ta yi. Tare suka je ƙunshi da gyaran kai. Komai ango ne ya biya wa Mufida yadda ya biya wa amarya. Gidan su Mufida su takwas ne, huɗu maza, huɗu mata. Daga ya Amina sai Mufida. Shekaru 5 ne tsakanin Amina da Mufida. Angon yayan Mufida ya san Mufida sosai saboda ba ƙaramar gudunmuwa ta bashi ba lokacin da yake neman auren yayarta. Ita ta taya shi kamfen wurin yayarta. Duk saurayin da Amina za ta in dai bai yi wa Mufida ba, in ta dinga kushe shi sai Amina ta ji ba ta son mutumin nan, sun rabu. Daga ta ce wancan bai iya sa hula ba, yana da ƙaton kai ko kunnuwansa sun fiye tsayi, sai ta ce wancan ƙatuwar ƙafa ce da shi, idan ta aure shi za ta haifi ɗan sai an je kamfani za a masa takalmi. Sai ta ce wancan kwaɗayayye ne, kullum yanzu aka bashi abu sai ya karɓa. Har ta kai ta kawo idan Amina ta saurayi sai ta ce Mufida zai ta ga wannan saurayin yayi kuwa. Mama ta faɗa tana cewa Amina baki da wayo, kina zaune kanwar bayanki shekara kusan 5 kika ɓata, amma ita ke zaɓa miki saurayi, ki biye mata haka za ki yi ta zama a gida ba aure. Mufida ba ta jiki sosai, tana da hasken fata, ba doguwa ce can ba amma tana da kyau daidai gwargwado. Kana ganin ta kaga yarinya amma akwai baki, ga iya yi da rawar kai, don kusan duk ta fi yayyanta baki. Yayyanta ba ruwansu da hayaniya, a natse suke, ba su da yawan magana. Amma Mufida ta fita zakka, ta fita zakka. Ita akwai baki da neman rigima ga rashin haƙuri, shi yasa san ba sa shiri da mamanta. Amar yana zaune a tsakar gida da shi da ‘'yar yayarsa Halima. Halima ita ce babbar jikar gidansa Ammar. Daga yayin Umar ta riƙe ta. Halima ta gyara wa Ammar ɗakinsa, ta fito da invitation a hannunta ta ce, Uncle Ammar, waye ya gayyace ka biki ne? Sai da ya ga katin ya tana, ya ɗan yi tsaki ya ce, wallahi wata fitinannen yarinya ce ta bani wai bikin yayarta. Yadda shi kawai. Haba uncle, ba za ka bikin ba? Ba kyau fa a gayyace ka walima ka ki zuwa. Amma gaya min ko anti na ce. Haɗe rai Ammar ya ce, ke ba na son shashanci. Yarinya ce fa ƙarama, kin girme ta. Amma ya aka har ta baka invitation? Wallahi uncle sai kaga yan yaran fa mun fi iya soyayya, kun fi iya hauka dai. Ko ke baki isa aure ba, ina zan je ina kula yar da aure na yi da yanzu na haife ta. Dariya Halima sai Allah ya ja da ran uncle ɗina. To ai da haka da haka. Haɗe rai Ammar ya kamar ba shi ke hira ba yanzu. Ke rufe min baki, yaushe na fara wasa da ke? Allah ya baka haƙuri. Gyaran murya suka ji a soro alamar za a shigo. Mahaifin Ammar ne ya shigo ya kalli Ammar ya ce, kai dai kam ka ji kunya wallahi. Allah Ammar da kai mace ne masallaci zan ce in samu wadda duk yayi min in aura masa kai sadaka. A ce mutum ba zuciya, duk sa'anninka da kannan bayan ka sun yi aure amma kai kana zaune sai an yi magana ka kama wani kai sai yar shekara 30 kai ba za ka auri yarinya ba. Dama wace yarinya ce za ta aure ka? Duk ka tsofe a titi ka zama tuzuru. Tun wuri ka yi wa kanka faɗa kafin a yi da kai, kai kake yi da kanka. In ba so kake daga da ka shiga guri mutane su fara kaffa kaffa da yaran su mata ba, saboda ka tsofe ka zama tuzuru ba aure. Wanda da ka yi aure tuntuni da yanzu kai ma nan da 'yan shekaru za ka aurar da 'ya. Ture abincin da yake ci yayi don ji yana tsare masa a wuya. Ire-iren waɗannan faɗan na mahaifinsa ba ƙaramin ɓata masa rai yake ba. Ba dama ya shiga cikin gida ya zauna mahaifinsa ya dinga masa mita kenan akan maganar aure. Mahaifiyar Ammar ta fito daga ɗaki tana faɗin, dan Allah malam ka dinga haƙuri, shi fa auren nan lokaci ne, kuma alhamdulillah tun da rashin auren bai sa yana ɗauko mana magana a waje ba, ba ruwansa da ƴar kowa, kuma yin aure ai sai mutum na da ƙwaƙƙwarar sana'a ko? Mahaifin Ammar ya ce, ai dama kike goya masa baya yake ƙara sangarcewa. Kalli kowa gidan nan yau fatan wake ya sha, amma shi kin yi masa girkinsa daban, shi ba zai ci fatan wake ba. Ya ce sai ya gama karatu digiri 2 yayi, ya ce sai ya samu sana'a, wannan babur ɗin da yake ja bai ishe shi ba. In dai ba ƙarya ɗora ransa ba, ni anya ma ba aljana ce ta aure shi ba. Ammar kam ya kai ƙarshe a ƙulwa da irin wannan faɗan na babansa, da haka ya miƙe ya bar abincin. Mama ta ce, Ammar abincin fa? Na ƙoshi, ya faɗa a taƙaice ya waje. Mahaifinsa ya ce, eh haka dai. Daga nan kuma zai wuce gurin bautar Yahudu ba, gurin ƙwallon ƙafa, aikinsa kenan. Shi wace mace ce ma za ta iya jure wannan baƙar zuciyar tasa? Komai abin fushi ne a gurinsa. Haka mahaifin Ammar ya ci gaba da faɗinsa har ya gaji ya yi shiru. Ammar bai koma gida ba sai gurin ƙarfe 9 na dare. Ya zauna suna hira da mahaifiyarsa, suna ta ƙara yi masa nasiha kan ya dinga haƙuri da halin mahaifinsa. Ammar ya ce, Umma, wallahi na rasa me yasa Abba kamar baya son gani na. Da ya gani sai ya fara faɗa. Ammar ba son ka ne baya yi ba, gaskiya yake gaya maka. A duniyar nan kafin a yi da kai kake yi da kanka. Kai namiji ne, kuma dukkan lafiyayyen namiji a shekarunka ya kamata a ce ya ajiye iyali. Umma kafin aure nake ba. Umma bakin aure nake ba. Yanzu fa zamanin nan namu da naku ba ɗaya ba ne ba.
Da yawa 'yan matan yanzu mai kuɗi suke so, ni kuma ba ni da su. Ga kwalin karatu amma babu ƙwaƙƙwarar sana'a. Haƙurin da kuke da shi ku iyayenmu, matan yanzu ba haka ba ne a gurin su. Ba kowace yarinya ce ta san menene zaman aure ba. Zama ne na haƙuri wadda za ta fuskanci in akwai gobe babu. Wace yarinyar ce za ta yarda ta aure ni ina tuƙa babur ɗin sahu? Amma duk lalacewar zamani akwai na Allah, amma akwai matan ƙwarai. Haka ne, amma duk da haka na fi son in samu macen da ta gama hankali ko bazawara ce, da ni ba zan auri yarinyar ƙarama da bata gama hankali in zo ina fama da shashanci ba. Girgiza kai maman Amar ta ce yaro da yaro ne. Gidan su da ya fara ɗaukar harami, baƙi daga nesa sassa daban-daban sun hallara, ana ta shirin fara shagalin biki. Duk inda amarya da ƙawayenta suka saka ƙafa, na Mufida take mai da tata. Ko a ke Mufida ƙiri-ƙiri ƙin zuwa take, balle a sa ran za ta kai aiki. Aka fara shagalin biki kowane ranar event Mufida ta sha kwalliya kamar ita ce amarya. Ta ji a ranta ina ma a ce yayan Amar zai ga kwalliyar nan tata, da ta ji daɗi. Nan ta fara tunanin yadda za ta samu lambar su tare da addu'ar Allah ya sa kafin a gama bikin nan ko taro ɗaya ya zo mata. Ranar ɗaurin aure aka ɗaura wa yayar Mufida aure, gida ya cika da jama'a na ta shiga ana fita. Mama Mufida ta ba ta kaji da snacks akan faranti, ta ce maza ta je ta ba wasu ƴan uwan babansu yanzu za su juya su tafi. Mufida ta fito da tire a hannunta ana ta tsokanar ta. Suna ce mata Professor Mufida sarkin rigima. Da yake ƙofar gate ɗinsu an buɗe ta gaba ɗaya, hakan yasa kana hango masu wucewa. Gidan su Mufida yana da kyau, ba babba ba ne can ba, amma yana da tsari. Yanayin abincin da ake shiga ana fita da shi zai nuna akwai rufin asiri a gidan. Idan ta sauke akan Amar ya saka yari ash da bakar hula yana ƙoƙarin kunna babur ɗinsa. Kenan ya zo amma bai neme ni ba. Ai dire tire ɗin ta bata san ma wa ta bawa ba. Ta falla da gudu ta waje tana faɗin, yaya Ammar ɗina. Jiyowa yana kallon inda take tahowa. Purple ɗin shadda ta saka, ta sha surfa ne tun daga sama har ƙasa. Hannunta ya sha lalle ga zofuna da abin hannu. Ta yi ɗaurin ture ka gatsiya. Ta yi fakin ɗin gashinta da ke ta sheƙi, ta yi kyau matuƙa kamar ita ce amarya. Ta ƙaraso inda yake sai nishi take. Ya kalle ta ya ce ke ba kya jin kunya kike gudu a gaban mutane? A jiyar zuciya ta ce haba ya Ammar, yanzu da tuni ka tafi ba mu haɗu ba, har na fidda ran zaka zo. Ta maganar a ɗan shagwaɓe. To ai gashi na zo, ya taro. Alhamdulillah, Allah ya ba su zaman lafiya. Amin ya Ammar. Amma ba har tafiya za ka yi ba. Baka ci abinci, ka ci abinci kuwa ma? No, ba shi na zo ci ba, na zo an ɗaura aure na yi addu'a. Yi magana tare da shiga babur ɗinsa zai kunna. Hannu ta sa ta riƙe makullin tana kallon sa. Haɗe rai ya ce ya haka? Cika min ina sauri ne. Duk da wani uban kwarjini da ya mata musamman da ya haɗe rai, bata nuna masa ta tsorata ba, ta dake ta ce kai kullum cikin sauri kake ne? Ni gaskiya idan baka shigo ba zan ji daɗi ba. Ya za a in gayyace ka kuma ka tafi baka ci komai ba? Amar ya ce ke wai haka kike? Cika min ki ina zan tafi. Kwalla gani a idonta tana zumbura baki, tana karya wuya kamar za ta yi kuka. Ta ƙara riƙe ki ɗin gam. Jiya kamar ya ɓalɓalle ta da masifa, amma ya ga ta wani nutsu ta koma kalar tausayi. Ɗan gajeren tsaki ya ce mu je. Ɗan murmushi ta tare da cewa ko kai fa, amma still ta cire makullin ta riƙe a hannunta don kar ma ya ce zai tafi. Cikin gida ta shiga da shi har ƙofar babban falon su. Yana zaune yana gaisawa da baƙinsa ta ce babana ga ya Ammar wanda ya kawo min kayana da na bari a mota na kawo maka shi ku gaisa. Ammar ya durƙusa ta gaisa da mahaifin Mufida. Ya masa Allah ya sanya alkhairi. Baba ya ce masha Allah. Ya Ammar mun gode fa. Dan saura kiris auta ta sha duka a hannun mama. Allah ya saka da alkhairi, mun gode sosai. Ammar ya ce ba komai. Ya miƙe suka fito ya ce ke ba ni kiɗi na zan tafi. Kamar da shi ta ce dan Allah ka yi haƙuri saura mama gaisa ba dan halina ba dan Allah fa. Haka ta kuma jan Ammar inda mahaifiyarta take ya gaishe ta ya musu Allah ya sanya alkhairi. Nan ma mama ta yi masa godiya. Mama ta ce Mufida kawo masa kayan ɗaurin auren shi ma. Ammar ya ce a'a bari shi yana sauri ne. Mama ta ce ai ba a yi haka ba, ka zo mana taro ka ce ba za ka karɓi komai ba. Mufida ta shiga ta haɗo masa kayan ɗaurin aure fal biba, kaji da lemaka, kayan snacks, alewa da goro sai da ta cika biba da shi. Da ta fito da ledar sai da mama ta bi ta da kallo, ganin haukan da Mufida ta yi. Ba da ta mata magana tunda a cikin taro ne. Yana tafa tana biye da shi har bakin napep ɗinsa ya ce ba ni kiɗi na kuma ba zan ƙara zuwa gidanku ba. Saboda me? Saboda kin fiye rawar kai, ni kuma ba na son rawar kai. To yi haƙuri na daina. Wani kallo ya mata sannan ya ce ba ni makulli na in tafi. Ni ga masa kiɗin ta yi, amma ta tsaya a jikin napep ɗin ta zuba wa Ammar lahirin idanuwanta tana ƙare masa kallo. A ranta ta ce masha Allah gaskiya Ammar yana da kyau. Ammar ya fara fusata da lamarin Mufida dan da na sanin zuwa gurin ɗaurin auren ma yake. A zuciya ce ke matsa zan tafi, kin sa ni a ga kina ta ƙare min kallo. Maimakon ta ji haushin tsawar da ya mata Sajensa ne ya ƙara burge ta, ga ƙamshin turarensa duk ya gauraye gurin. A hankali cikin wani salo mai cike da jan hankali ta farta, "Yaya Ammar." Wani yar ya ji a jikinsa, tsigar jikinsa ta tashi sakamakon yadda ta farta sunan nasa. Ɗagowa yana kallonta, "Yaya Ammar, sai yaushe?" Kallonta ya yi galala, kamar ya sai yaushe? Me zan zo in yi maki? Kin bar kayanki na kawo maki, kin gayyace ni biki na zo. Na zo miki, me kuma ya rage? Alfarma ɗaya nake so kaman yayana. Ina jin ki. Ta ma sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma mu ba nake muku fatan alkhairi.